Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kulsum kashi na 21 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Duk da sanyin AC da ya gauraye ɗakin baccin nata bai hana mata jiƙewa da gumi ba. Tattaro ƙwarin gwiwar ta ce ta fara magana ta ce, lafiya ƙalau muka yi ni yayanmu, sai dai da yamma matan Baba Hamza suka zo da sa'an ta Hamida, shine Aya ta ce in raka ta ta gaishe su. To shine suka hau zazzagin ta wai duk ita ce ta hana aurenka da Hamida. Duk alherin da kake musu da abincin da kake kai musu yanzu duk ta tare komai ita da iyayenta. Iyayenta saboda tsabar kwaɗayi sun ga kuɗi shine suka aura mata tsoho sa'an babanta. Waye tsohon? Da kai fa suke yayan mu. Haka suka saka ta a gaba suka yi ta zagin ta. Shine da nace zan gaya wa Aya ta hana ni wai kada in faɗa wa kowa. Matan Baba Hamza, matan Baba Hamza dai na tashar Magami? Eh. Tsinkewa ya ran shi a mugun ɓace ya kira Sa'adu. Yana ɗagawa bai jira kuma bai fara magana. Sa'adu, gobe ka je ka faɗa Baba Hamza ya yi wa matansa kashedi, matata ba sa'ar wasan su bace. Wallahi idan har hakan ta sake faruwa ba zan ƙyale su ba. Cikin ɗaurewar kai Sa'adu ya ce, ya ban fahimce ka ba fa, me ya faru? Ka tambayi Mira, ita za ta yi maka bayanin yadda suka tozarta min matata. Kashe wayar Sa'adu ya kira Mira ta sanar mai da abin da ya faru. Ba Khaldun kaɗai ba ta Sa'adu ran shi ya mugun ɓaci akan abin da aka yi. Sake kiran Khaldun ya ce, yayan mu gaskiya ba su kyauta ba. Na yi matuƙar takaici da jin wannan abin. But ba zan tunkari Baba Hamza da wannan magana ba domin na san cewa shi ba da yawun shi suka aikata hakan ba. Zan samu Aya sai mu yi magana. To ka same ta ka faɗa mata ta ɗauki mataki akan hakan, kuma kada in sake ganin fuskarsa ko a ina, ballantana kuma cikin gidana. Yayan mu dan Allah ka yi haƙuri, ka san sha'anin mata sai haƙuri. Katsewa ya siya zuciyarsa na wani irin tukuki tamkar an ɗora ta akan tukubar tsire. Ɗakin ya sake koma still kuka take amma sautin ya rage ba kamar na ɗazu ba. Zaunawa ya kan gadon ya janyo ta jikin shi ya rungume ta. So yake rarrashe ta amma bai san ta inda zai fara ba. Sun fi minti 10 haka. Jin ta yi shiru sai ajiyar zuciya take saukewa ya sa a hankali ya furta. Ki yi haƙuri. Mira ta gaya mun komai. Ina baki haƙuri a madadin su. Ɗagwaran idanuwa na ne waɗanda suka yi ja tsabar kuka na kalle shi. Ina ta ƙara ciccika saboda zuciyata ta gama kaiwa ƙololuwa. Murya a disashe na ce, abin da ya fi bani haushi shine wai kai ne sa'an babana. Eh, ki ce kin ji ɗin, ni sa'an babanki ne, haramun ne? Sannan ai sun ji haushi ne saboda sa'an baban naki ɗin bai auri 'yar tasu ba. Girgiza kaina na yi, alamun na gamsu. Sannan ya sake cewa ai na san da abin da za su ce. Ba zan damu ba saboda kina sona ko ba kya sona ne. Sake ya sunkuyar da kaina ne domin maganar ta zo min a lokacin da ban tsammace ta ba. Idan ma ke ba kya sona ni ai ina son ki, ina ƙaunar ki. So matuƙar dai ni ban saka ki kuka ba, ba wanda ya isa ya saka ki kuka. Ki daina kukan nan bana so, kin ji? Shiru ne tare da ƙara lafiya a jikinsa, ina jin wata sassanyar rahama na ratsa dukkan ɓargo da sassan jikina. Hakika wannan lokacin zai zama wani tarihi madawwami a cikin shafukan kundin rayuwata, wanda ba zan taɓa mantawa ba. Ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba, sai dai na farka da asuba na ganni ni kaɗai. Shi baya ɗakin. Washe gari ina shirin zuwa Islamiyya sai ga Aya da kanta ta zo har gida ta same ni, wanda wannan shine zuwanta na uku in zan iya tunawa. Haƙuri ta bani akan abin da ya faru kuma ta roƙe ni akan kada in faɗa wa iyayena wannan maganar. A raina na ce sai ka ce wata ƴar ƙaramar yarinya. Bata jima ba ta tafi, shi kuma ya zo muka wuce. Bayan na dawo ne ana gama sallar magariba ya kai ni gidan su Azima. Tun daga ranar muka ɗan ƙara samun kusanci domin har abinci mukan zauna mu ci. Breakfast da dinner, sannan kowa ya je makwancinsa ya kwanta. Zuwa biyu na gidan su Azima kuma duk sai da daddare yake kai ni. Sai ranar suna ne na je ƙarfe 4 na yamma. Ina shiga muka haɗa ido da Memu. Ni wallahi har ga Allah na manta ma da wata Memu a duniya sai yau da muka haɗu. Kallo na take yi kamar yadda ni ma na kafe ta da ido.
Sai da na je kusa da ita sannan na ce hi. Tsaki ta buga tare da faɗin aikin banza aikin wofi. Inda dai ba mu san asalin koko ba sai ya ce daga Misira ya fito. Ni wallahi na fi ƙarfin yarinya don uban uwarta. Ƙarya arzikin da ba naka ba ko na ubanka ai aikin banza ne. Kowa ya sani da aikin bakin asiri aka samu aka tura ki gidan Khaldun Zurmi. Dariya ce ta ƙwace mu har sai da jerarin haƙora na suka bayyana. Girgiza kaina kawai ne na wuce domin ban san ma me zan ce mata ba. Hakan kuwa ba ƙaramin tunzura ta yi ba. Sai ta sake hawa. Sai ta sake hawa. Maganganu sai abin da bakin ta ya mance haka tai ta zage-zage tana faɗin ta san asiri ne. Wanda ni ko a silifas ɗina ban kawo ta ba. Ina shiga ko minti 20 ban cika ba na sallame ta kawai na kira shi ya zo muka wuce. Tana ganin na fita ta fashe da kukan bakin ciki tana faɗawa 'yan sunan wai ita aminiyarta ce, ita ce sila aurena da Zurmi. Amma yanzu ita ce abar wulaƙanci a gare ni. Azima na can tana ji da mutane, ita kuma tana nan ta zube hajarta. Sai kuka take tana ba su labari. Su kuma suna ta aikin ba ta haƙuri, suna kuma zagi na. Ina zaune bayan magarba ina bita haddata katsam sai ga su inna ni har da mama da baba da yaya Naziru. Abin yayi matuƙar ɗaure min kai domin ba ƙaramin tsorata ne ba. Wai sun zo yi min bankwana, Khaldun ya ce duk sai sun zo har gida, bai ɗauke wa kowa ba. Za mu je aikin umara kuma a can za mu yi azumi. Da ni da shi da Amira. Ban san lokacin da na fashe da kukan daɗi ba, amma inna ni sai biye ni take muna yi. Baba sai addu'a yake min. Haka ma yaya Naziru ba su wani jima ba suka wuce. Yana shigowa gidan ban san lokacin da na je da gudu na rungume shi ba ina faɗin nagode nagode yayin mu, Allah ya saka da alkhairi. Nagode matuƙa. Murmushi kawai ya janye jikin shi ya wuce ɗaki. Azumi ya rage saura kwana 5 muka yi wa Saudiya tsinke. Ni da shi da Amira. Memu kuwa tunda suka haɗu da Kulsum hankalinta ya ƙara matuƙar raguwa domin ganin ta ba ƙaramin firgita ta yi ba. Ta wani canja ga baki ɗaya, dama ga yanda kalar fatar ta take. To kuma sai gashi ta game da sanyin AC da hutu da jin daɗi. Ta koma wata balarabiya ta daban. Wallahi da bata san cewa ita ɗin ƙawar Azima Sha'ibu bace, da za ta rantse da Allah ba Kulsum bace, mai kama da ita ce. Haka ta dinga kuka wiwi kamar an yi mata mutuwa. Wurin ƙarfe 10 na dare kowane mahaluki da ya zo bikin ya san inda dare ya masa, Memu ce kawai bata tafi gida ba. Daga ita sai 'yan uwan Azima na gidan suka rage. Azima na cire kayan jikinta, Memu ta shigo ɗakin ta ce Azima ta ya Kulsum ta san cewa kin haihu har ta zo suna. Ko kin san duk yanda muke da Kulsum da naje gidan ta hana ni shiga tai kuma ta aiko mai gadi cewa bata san wace ce ni ba, tsabar wulakanci da samun wuri. Waye sila aurenta da Khaldun Zurmi idan ba ni ba? Amma yau ni ce Kulsum za ta gani ta wuce ni tamkar ta ga kashi. Amma ko Memu ke kika iya ƙarfin hali. Duk irin abin da kika yi mata har kina da wani bakin cewa Kulsum ta ƙi ki? Ke dan Allah baki ji kunya ba? Tsabar son zuciya da cin amana a lokacin da ɓarayi suka tare su. Cewa kika da iyayenta wai duk 'yan gidanmu ba sa nan, suna Zaria. Na rasa wannan ƙiyayya wace iri ce. Da kika ce saboda saurayinki ne kike ƙiyayya da ita. Gaskiya daga baya ina kokonto saboda abin yayi yawa. Amma na gaya miki ai tun a baya sharri ɗan aiki ne. To gashi nan ya fara dawo miki tun ba a je ko ina ba. Saboda ko yanda Sadiq ya miki kaɗai ya isa ki gane kin koma baya. Ya ƙi aurenki, ya je ya auri wacce yake so, kullum yana miki ƙarya. Ke kuma kina nan kin yarda saboda baki da hankali. To Kulsum kam ta riga da ta yi miki nisan da ba za ki taɓa iya kamo ta ba. Cike da jin zafin kalaman Azima ta ce wallahi ƙarya ne, sai na nuna miki ni ke saman Kulsum ba ita ke sama na ba. Kuma da kike zancen Sadiq wai ya yaudare ni, wannan kuma ƙarya ne domin ni dai ina gargaɗin ki ki kashe wutar ƙiyayya da hasada da ke kunna zuciyarki akan Kulsum domin kullum ƙara sama take, ke kuma kina yin ƙasa. Hasadarki taki ce gare ta. Jakarta ta rataya ta wuce alamun ba ta ma son jin zancen Azima. Tun ba yau ba ta gane cewa yanzu Azima ta dawo goyon bayan Kulsum saboda ta ga tana auren mai kuɗi yanzu.
Ita ma Azima mamakin rayuwar Memo take, ta rasa wace irin zuciya ce Allah ya yi mata. Zuciyarta ba ta da kyau ko kaɗan. Tana yi mata addu'a Allah ya shirye ta ya ganar da ita gaskiya. Har yanzu bata yarda cewa Sadiq yaudarar ta yake ba, domin yanda yake mata daɗin baki da nuna mata shi kwata-kwata baya son auren Hafsa, dole a kai masa. An yi biki wanda ya amsa sunansa biki, babu abin da ba su yi a event ba. Ya sha kyau shi da amaryarsa sun gaji. Ga iyayensa ga iyayenta, an yi harka ta manyan mutane. Tana ɗaki tana kwance saman katifar da tana kallon pictures ɗin videos ɗin bikin, tana darzar kuka. Ita kaɗai ta san yadda take ji. Idan ta tuna wai Sadiq yana can tare da wata matar a matsayin matarta, sai ta ji kamar a matsayin matarsa, sai ta ji kamar ta haɗiye zuciya ta mutu saboda tsabar baƙin ciki. Sai an gama event sai ya samu ya zo wajen ta ya mata rantsuwa wai dole a kai mishi. Kullum sai ya ce mata ta kwantar da hankalinta, ita kaɗai yake so, musamman idan yana so su haɗu, ta sakar masa jiki. Haka yake mata daɗin baki, ita kuma doluwar sai ta yarda ta biye mishi. Wutar ƙiyayyar gabar Kulsum da ta ƙara rurawa zuciyarta, kullum ita take damunta. Kullum tunaninta ya za a yi ta je saman Kulsum, ita kuma Kulsum ta dawo ƙasanta. Kullum abin da take so kenan. Ita dole ta sa ta a gaba, kuka sosai mahaifiyarta ke yi tana roƙon akan ta daina wannan maganar. Domin ita so take yi yanzu a raba gadon su, a bata haƙƙinta domin ta samu abin da za ta fantama. Ita kuwa mahaifiyarta haka take bata haƙuri akan ta daina wannan magana, domin shagunan nan da babansu ya bari ne kaɗai hanyar cin abincinsu. Da kuɗin hayar ne suke samu suna gurgura rayuwarsu da ta ƙannenta. Suke rayuwar yau da kullum domin ba su da komai. Wannan abubuwan su ne rufin asirinsu. Gashi ba su da wasu maza manya a gidan. Duk ƙananu ne ƙannan nata. Ita ce babbar su. Allah ya sa iyayen nata duk da suna su huɗu suna da haɗin kai, babu wanda ta ɗaga kai da sunan tana son gado, domin sun san ba wani abun arziki aka bari ba. ‘Yan sana'o'in hannunsu suke yi suna rufa kansu asiri. Sai ita mara kunya za ta zo ta ce wai tana son gado. A dangin babansu babu wanda bai yi mata magana ba, amma ta dage ita lalle gadon ta take so. Uwar ta yi kuka kamar ba gobe. Ƙarshe dole aka sayar da shagunan guda biyu, aka sayar da gidan da suke ciki. Aka haɗe gurin wuri ɗaya, aka yayyaga musu daidai da haƙƙin kowa. Iyayen kowa ya kama gabansa da yaransu. Mahaifiyarta kuma ta koma wata unguwar da sauran yaranta. Ta ce ta cire Memu daga cikin yaranta, ta je ta nemi wata uwar ba ita ba. Abin da ta samu kwata-kwata bai tasarwa 200,000 ba. A unguwa duk wanda ya ji abin da ta yi sai ya tsine mata. Ta sha surutu har ta gode wa Allah. Wata ta samu ta kai ta gidan wani malami, tashin farko 150,000 ya karɓa. Sauran kuma idan aiki ya yi yanda take so za ta cika masa. Ta zauna ta karanta masa matsalarta ta farko akan Kulsum, sannan matsala ta biyu kuma akan Sadiq da matarsa Hafsa. So take duka a raba ma'auratan, a sanya musu ƙiyayyar juna. Kulsum ta wulaƙanta a duniya, shi kuma Sadiq ya dawo a tafin hannunta, sai yanda ta yi da shi. Magani ya ɗauko ya bata, ya ce duk yanda za a yi ta san yanda za ta samu ta shiga gidan Kulsum ɗin, ta binne wannan layar kuma ba tare da kowa ya ganta ba. Bayan ta gama ta yi ƙoƙari su haɗa ido da Kulsum ɗin. Sannan da zarar sun haɗa ido to ta bushe da mahaukaciyar dariya. Muddin ta yi wannan to shi kenan an gama aiki. Idan kuma ta bari wani ya ganta lokacin da take binne layar, da zarar sun haɗa ido da Kulsum to aikin kanta zai dawo. Ita ma Hafsa ɗin ta yi mata yanda za ta yi wa Ita ma Hafsa ɗin ita ce ta gaya wa yanda za ta yi wa Kulsum ɗin. To in aka gama an gama da ita. Shi kuma Sadiq a garin magani ne ya bata, ya ce ta wanke gabanta da tafin hannunta da hannuwanta da kuma har matarta, ta zuba a garin maganin sai ta saka mishi a abinci ko abin sha ta bashi. Shikenan ta gama da shi. Ko uwarsa ba zai saurara ba yanda zai riƙa sauraron tata maganar. Cikin farin ciki ta dawo gidan ƙanwar tata. Cikin farin ciki ta dawo gidan ƙawar tata, sai kusan magariba ta fara tunanin Ina za ta je ta kwana? Domin kuwa ƙawarta ta gaya mata mijinta yana nan kuma ba zai bari ta kwanar musu a cikin gida ba, faɗa zai yi. Sadiq ta kira akan tana so ya kama mata haya kafin auren su dan gidansu ya matse yanzu. Ce mata ya ta bari sai da safe, ta ce a'a ba za ta iya bari ba domin yanzu haka ta baro gida. Haka ya fito ba dan ya so ba ya zo ya kama mata hotel. Ya ce ta ɗan yi maneja a nan kafin zuwa a samu gida. To a nan ta fara rayuwa a hotel, ta mayar da hankalinta akan plan ɗinta na yadda za ta shiga gidan Kulsum. Sai daga baya ta gane ashe ma ba ta ƙasar gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan.